Ɗalibai da dama sun mutu sakamakon tashin gobara a wata makarantar kwana ta ƙasar Kenya. Shugaban addini Mustapha Khomeini ya zargi Amurka da Isra'ila da neman durƙusar da ƙasarsa Iran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa yanayin zafi zai kai ƙololuwarsa a tsakanin shekaru 5 masu zuwa. Aƙalla mutane 16, akasarinsu ɗalibai, sun mutu a wata gobarar da ta tashi a wata makarantar kwana ta 'yan mata a gundumar Nakuru na ƙasar Kenya a daren Laraba zuwa Alhamis. Babban sakataren ma'aikatar ilimi ta Kenya, Julius Magis Ogamba, ya ce wannan ibtila'in da ya girgiza ƙasar ta gabashin Afirka ta jikata wasu ƙarin ɗalibai 75 a makarantar da ta ƙunshi ɗalibai sama da 800 a garin Gilgil da ke tsakiyar Kenya. Har zuwa yanzu dai ba a tantance musabbabin wannan gobarar ba, amma Mr. Ogamba ya ce hukumomi za su bincike ko an bi wato ka'idodin hana tashin gobara a makarantar. Hukumar 'yan sandan Kenya ce ke kula da makarantar ta sakandare, kuma yawancin ɗalibai da abin ya shafa 'ya'yan jami'an 'yan sanda ne. Gobara na neman zama ruwan dare a makarantun kwana na Kenya, inda mafi muni ta tashi kuma ta kashe ɗalibai 70 ko kuma ce 67 a shekara ta 2001 a gundumar Machakos da ke kudancin Kenya. Shugaban addini na Iran Mustapha Khamenei ya bayyana cewa Amurka da Isra'ila na neman durƙusar da ƙasarsa bayan sabon rikici da ya faru tsakaninsu, wanda shine mafi tsanani tun bayan da aka fara tsagaita buɗe wuta a ranar 8 ga watan Afrilu. A cikin wata sanarwarsa da aka watsa gidan talabijin na gwamnati, Ayatollah Khamenei ya ce shirin makiya na yaƙi da matsin lamba na tattalin arziki har ma dai da farfaganda shine a haifar da rarrabuwar kawuna domin ɓoye kayan da sojojinsu suka sha da kuma neman durƙusar da al'umma. A cikin saƙon nasa na ranar tunawa da ranar Majalisar Dokokin Iran, jagoran Musulunci ya sake yin kira ga 'yan ƙasa da su haɗa kawunan su wuri guda. Mustapha Khomeini mai shekaru 56 ya gaji mahaifinsa Ali Khamenei, wanda aka kashe a ranar farko ta hare-haren jiragen saman Amurka da Iran da wato Isra'ila a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda ya haifar da ramuwar gayya daga Tehran a duk faɗin yankin Gulf. Jiragen saman Isra'ila sun kashe akalla mutane 14 a kudancin Lebanon, inda suke yakar Hezbollah mai goyon bayan Iran, duk da tsagaita buɗe wuta da ya fara aiki tun ranar 17 ga watan Afrilu. Sannan Isra'ila ta sanar da cewa ta kai hari a wani gida da ke kudancin Beirut, babban birnin Lebanon, ba tare da yin ƙarin bayani ba. Ita dai Isra'ila tana tsananta hare-harenta na ƙasa a har ma dai da na sama a kudancin Lebanon a cikin 'yan kwanakin baya-bayan nan, bayan da ta bayyana kudancin ƙasar da yankin kogin Zahrani a matsayin fagen yaƙi. Amma Hezbollah ta ci gaba ɗaukar alhakin hare-haren jiragen sama marasa matuƙa, tare ma dai da kai hare-hare akan sojojin Isra'ila. To, labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanayin zafi na ci gaba da hauhawa cikin hanzari a nahiyoyi daban-daban, inda masana yanayi suka yi gargaɗin cewa shekaru 5 masu zuwa za su iya kasancewa mafi zafi da aka taɓa gani. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da sassan Turai ke fuskantar yanayin zafin rana na musamman a watan Mayu, duk da cewa shekara ta 2024 ta kasance shekara da aka fi fuskantar zafi mafi tsanani a duniya. Yarjejeniyar yanayi ta Fari ta 2015 ta sanya burin takaita ɗumamar yanayi don gujewa mummunan tasirin wato fari da ambaliyar ruwa da guguwa mai tsanani. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa za a iya samun igiyar ruwar El Nino a shekara ta 2026, lamarin da zai iya ƙara ta'azzara zafi. Hasashen ya nuna cewa za a ci gaba da samun ƙaruwar ɗumamar yanayi a yankin Arctic fiye da kima. A cikin shekaru 5 masu zuwa dai, ana hasashen zafin Arctic zai iya kaiwa ƙololuwa har ma dai ya zarta yanayin zafin shekaru 30 na baya-bayan nan. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ta duniya FIFA sun tabbatar da cewa tawagar ƙasar na bin ƙa'idojin lafiya da Amurka ta gindaya bayan barkewar cutar Ebola, lamarin da ke share mata fagen shiga kofin duniya. Wani babban jami'in ƙungiyar ya ce shirye-shiryen tunkarar gasar kofin duniya na ci gaba kamar yadda aka tsara, duk da buƙatar Amurka na kammala killace 'yan wasa na kwanaki 21 kafin su shiga ƙasar, ciki har da soke horo a sansanin Kinshasa tare da ci gaba da atisaye a ƙasashen waje. Ministan wasanni Didier Budimbu ya ce gwamnatin Congo na duk iya mai ƙoƙari don 'yan wasa su isa Amurka cikin shiri. Sai dai jami'ai sun nuna wato damuwa game da magoya baya da suka riga suka sayi tikitin shiga gasar cin kofin duniya, amma ba su samu izinin shiga ƙasar ba saboda matakan da Trump ya ɗauka.
To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To Muhammad Awal Balarabe kenan ɗauke da labaran kamar yadda kuka saurara.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafa da rahoto kan yadda gwamnatin jihar Zamfara da tarayyar Najeriya ta ware biliyoyin nairori domin gyara da ma inganta hanyoyin samar da ruwan sha. Muna kuma tafe da shirin siyasa da shirin al'adu da ma na wasiƙun ku masu sauraro. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga rikicin Gabas ta Tsakiya. Inda a daidai lokacin da Iran ke kai hare-haren ramuwar gayya ga Amurka wanda kai mata a ranar jajiberin sallar layya, Shugaba Trump na barazanar faɗaɗa hare-harensa kan ƙasar Oman da ke bawa Iran haɗin kai dangane da mallake iko da mashigin Hormuz, lamarin da ke barazana ga yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran da dama take tangal-tangal. Ga dai wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ɗauke da ci gaban rahoton.
Yadda kafofin yatsa labaran Iran ke ta nuna hotunan bidiyon harba gwamman rokoki da jirage marasa matuƙi kenan kan wani sansanin jiragen saman Amurka a yankin da basu fayyace ko a ina yake ba, a matsayin abin da suka kira ramuwar gayya kan hare-haren da Amurkan ta kai wa ƙasar a ranar jajiberin sallah kusa da tashar jiragen ruwan Bandar Abbas. Hare-haren da Iran ɗin ta ce ba su wata barna ko jawo asarar rayuka ba. Kakakin rundunar kare juyin jihalin ƙasar ta Iran da Ibrahim Zulfakari ya ce ba sa tsoron komawa yaƙi ruwa tsakaninsu da Amurkan muddin ba za ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da ke tsakaninsu ba.
ترامپ موضوعی را یک روز صبح به طبل تهدید میکوبد.
Ya ce shugaba Trump baya fahimtar kowane yare sai yaren makami, don haka mu ma da shi za mu dinga amsa mara a duk lokacin da ya takale mu.
تصمیم به اداره جنگ میگیرد.
Tuni dai rundunar sojin ƙasar Kuwait a safiyar yau Alhamis ɗinnan ta sanar da cewa an kai wasu hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan sansanin sojin Amurka da ke ƙasar, ba tare da ta bayyana daga inda hare-haren suka fito ba. A ranar jajiberin sallah ne dai rundunar sojin Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya ta ce ta kai wasu hare-hare kan kudancin Iran da kuma wasu jiragen ruwan ƙasar da ke daddasa nakiyoyi a ƙarƙashin teku. Mai magana da yawon rundunar sojin ta Amurka Tim Hawkins ya ce sun kai harin ne don kan da garken barazanar da sojojinsu ke fuskanta daga wajen dakarun Iran, kuma hakan ko kusa baya nufin kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta da suke ci gaba da mutuntawa. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce duk da bawa hamatar iskar da aka samu tsakanin ɓangarorin biyu, yunkurin diplomasiyar da zai kai ga cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ɓangarori biyu na ci gaba da kankama. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya sha bayyana cewa baya gaggawa wajen cimma yarjejeniya da ƙasar ta Iran, musamman idan har hakan ba zai tabbatar da cewa za a buɗe mashigin Hormuz ba, da ma barazanar rugujewar tsage ta buɗe wutar da ke tsakanin ɓangarorin biyu, kai har ma da yiwuwar faɗaɗar yaƙin zuwa ƙasashe makwabta. Yadda aka jiyo shugaba Trump ɗin na barazanar kai farmaki kan ƙasar Oman muddin za ta ci gaba da bawa ƙasar Iran haɗin kai a ƙoƙarin da suke na mallake iko da mashigin na Hormuz. Ya ce mashigin Hormuz dole a buɗe shi ga kowa domin shi mallakin ƙasashen duniya ne baki ɗayansu. Wajibi ne ƙasar Oman ta fahimci cewa yin koyi da sauran ƙasashen yankin Gulf wajen nesanta kanta daga ƙoƙarin mallakar mashigin Hormuz kuma raba gari da ƙasar Iran shine mafi alheri gare ta. In ku har bata haka ba, to ko shakka babu za mu ragargaza ta ita ma. Kafin hakan dai dama ƙasar ta Iran ta shelanta cewa sabon daftarin da Amurka ta miƙa mata na fahimtar juna da za su rattaba hannu kansa ya tanadi ba wa ƙasar ta Iran iko da yin tasarrufi da mashigin na Hormuz ba tare da ta karɓi kuɗin fito ba. To sai dai tuni shugaba Trump ɗin ya fito ƙarara ya musanta wannan ikirarin, yana mai siffanta daftarin da ƙasar ta Iran ke ikirarin ta karɓa daga hannun masu shiga tsakani na Pakistan ɗin da na boge da ke cike da zallar tatsuniya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Daga Gabas ta Tsakiya bara mu koma tarayyar Najeriya, inda hukumar kula da kafofin sadarwa ta ƙasar ta bayyana cewa al'ummar Najeriya sun kashe tiriliyoyin nairori a fannin buga wayar tarho da amfani da data domin shiga yanar gizo a daidai lokacin da al'umma ke kukan matsin tattalin arziki. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya ta fitar da sabon rahotonta ne na shekara-shekara, inda ta bayyana wannan adadin kuɗi da 'yan Najeriya suka kashe a cikin shekarar da ta gabata a fannin buga wayar tarho don gudanar da al'amuransu na yau da kullum da kuma amfani da data domin shiga yanar gizo. Adadin kuɗin na naira tiriliyan 9 da 'yan Najeriya suka kashe da hukumar ta danganta shi da ƙarin kuɗin buga waya da aka yi na kashi 50 cikin 100 a farkon shekarar da ta gabata. Tuni wannan ya sanya mai da murtani bisa ga yadda ake kallonsa a halin da 'yan Najeriya suke ciki. Dr. Amir Haruna Lukman matashi ne da ke da ƙwarewa a wannan fanni.
Yawan kuɗi da ake kashe a ɓangaren sadarwa ya nuna yadda wato waya da intanet suka zama muhimmin abubuwa a rayuwarmu na yau da kullum. Kuma yana buƙatar intanet da waya, kama daga harkan kasuwanci, karatu, harkan banki, neman aikin yi, har zuwa harkan hulɗa da jama'a na yau da kullum. Masu ƙananan sana'o'i yanzu zaka samu a online suke tallatawa su samu kwastomomin su. So shi yasa ga suna kashe kuɗi maimakon kuɗin da suke biya a rentin shago ko kuma su biya na transportation da sauransu, duk yanzu za su sa shi a cikin data da intanet.
Harkar sadarwa kama daga wayar tarho zuwa amfani da yanar gizo ta zama wani babban dandali da kowa ke baje hajarsa don neman biyan buƙata. Shin kashe naira tiriliyan 9 a wannan harka da aka yi ci gaba ne ga 'yan Najeriya koko akasin haka daidai lokacin da ake kuka na matsin tattalin arziki? Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti malami ne a fannin sadarwa da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya.
Yana nuna wato gaba ɗaya yanayi na tattalin arziki na ƙasa ya canza, kuma yana da matuƙar ƙalubale ga ainihin al'umma gaba ɗaya, musamman masu matasa ɗin. Amma a ɗaya ɓangaren kuma in ka duba wannan abun yana da matuƙar hatsari shi ma, saboda in ka ce yanzu ana kashe kuɗi har naira tiriliyan 9, ko dai ya zamanto wata hanya ta samun arziki ko kuma wata hanya kawai ta kashe kuɗaɗen ba gaira ba dalili.
Ga matasa irin su Malam Ibrahim ɗan masani da ke amfani da wayar tarho sosai da ma shiga yanar gizo, ya bayyana cewa.
A maganan nan da nake, a misali yanzu zan tura ma wani sako ko zai turo min sako, idan ba datan ban siya ba, ba zai samar da abin da ake so ba. Kaga data ita kana tana da amfani. Wannan kuɗin da ake magana ma kiyasin mu muna ganin ma kamar sun yi kaɗan, matasan ko suna amfani da wannan datan da intanet, dole ne in ba da shi ba wani harkan ba zai yi ba.
Ga masana tattalin arziki irin su Dr. El Harun Muhammad na bayyana tasirin wannan ga tattalin arzikin Najeriya da rayuwar al'ummar ƙasar.
Hanyoyin sada zumunta na zamani, wato social media, suna da tasiri ƙwarai da gaske a al'amuran yau da kullum ta fannin tattalin arziki, ta fannin yada manufofin siyasa da tarbiyyar addini da manufofi masu kyau da marasa kyau, duk akwai su a ciki. Bincike ya nuna cewa tasirin da suke da shi yana da matukan gaske ƙwarai.
'Yan Najeriya na kan gaba wajen yawan amfani da wayar tarho, inda bincike nuna cewa mafi rinjaye na kwashe akalla sa'o'i 3.5 akan wayar tarho suna tattaɓa ta a kowace rana. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Shuka da ya ku sha'afa, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW. Tumadalla, har yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da ware biliyoyin kuɗaɗe domin gyara da ma inganta samar da ruwan sha a babban birnin jihar Gusau a wani yunkuri na magance matsalar ƙarancin ruwan da al'ummar birnin ke fama da shi, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Gwamnatin jihar ta bayyana cewa wannan mataki na daga cikin shirye-shiryen ta na inganta rayuwar al'umma tare da samar da mahimman ababen more rayuwa, wanda hakan ya sa ta ware waɗannan maƙudan kuɗaɗe Domin samar da ruwan shan ga al'umma, kamar yadda gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal Dare ƙarin bayani.
Akwai 'yan matsaloli da muke samu na ruwan sha a wannan gari na Gusau. Ina tabbatar maku na ba da wannan aiki kusan naira biliyan 4 don tabbacin cewa an samu ruwa a garin Gusau. 'Yan famfunan da suka lalace mun samu mun gyara wasu daga cikinsu.
Ganin gwamnan ya bayyana cewar an gyara wasu daga cikin famfunan da al'umma ke amfani da su domin samun ruwan, ya sa na tuntuɓi wasu daga cikin al'ummar Gusau ko sun fara samun ruwan shan kawo yanzu?
To, game da ruwa gaskiya dai ana samu, amma dai ba su kai su kawo ba, an fara kawowa kaɗan kaɗan.
Gaskiya alhamdulillahi, da dai akwai matsalar ruwa, amma yanzu alhamdulillahi ta yi sauƙi. Yanzu haka ana kan aikin sosai, an samu nasara.
Matsalar ruwan Gusau matsala ce wadda fiye da shekara 20, kuma gwamnatoci da dama da suka wuce duk sun ɗauki alwashin cewa za su yi maganinta, amma har yanzu Allah bai sa an kai ƙarshen al'amarin ba. Har yanzu yana da tabbacin cewa akwai matsala a ruwan sha, domin idan ka tashi da safe za ka ga cewa musamman cikin garin Gusau za ka ga yara ƙanana da 'yan mata suna ɗaukar ruwa.
Al'ummar Gusau dai sun daɗe suna kokawa kan matsalar rashin tsabtataccen ruwan sha tsawon shekaru, lamarin da ke tilasta wasu amfani da ruwan rafi wanda suka ce duk da yana haifar musu da cututtuka. Umar Mande Albarkawa na daga cikin masu haƙilan neman ruwan sha kullum.
Ita dai matsalar ruwa ga wuri dama dai shekaru da dama dai ana ɗan fama da ita. Saboda tun da an kai aikace aikace ya zama to ɗin mu pipe ɗin sun samu matsala. Mu dai wanga pipe ɗin namu muna ganin mun kai shekara 20 mun mu da su. Muna da matsalar ruwa. To Allah bai kaddari an ka samu an ka gyara ba. To rayuwa ta kasancewa babu ruwa, kaga al'amari ne wanda yake cewa duk ibada za a yi wani kasan sai da ruwa. Gwamna duk abin da aka yi bakin gwargwado ya muna.
Sai dai a cewar shugaban hukumar samar da ruwan sha a jihar ta Zamfara, Injiniya Yahaya Garba Gusau, al'umma su ƙara haƙuri, suna aiki tukuru, kuma tuni an sau kayan aiki daga cikin kuɗaɗen da gwamnan jihar ya ambata domin samar da ruwan ga al'umma.
Ba da daɗewa ba matsalar ruwan jihar Zamfara, rashin ruwanta zai zama tarihi in Allah ya yarda. Yanzu haka ina so in tabbatar maka da mai girma gwamna ya so injinona manya-manya masu ba da ruwa guda biyar waɗanda ya ce a maza emergency kamin bayan sallar ga a ci gaba da aiki. Kuma mun kai ƙoƙari an ka sa wa'annan injinona kwara biyar, muna injin 12 muka buƙata, kuma haka an ka zo an ka haɗa su an ka ci gaba da aiki gwargwado.
Wasu daga cikin mazauna birnin na Gusau sun bayyana jin daɗin su kan wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka na samar musu da ruwa, sai dai sun buƙaci gwamnatin ta tabbatar an gudanar da aikin cikin gaskiya da kuma kammala shi cikin lokaci domin al'umma su fara amfana da kuɗaɗen da aka ware. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To idan muka koma jamhuriyar Nijar kuwa, a wani mataki na ƙarfafa zaman lafiya a jihar Diffa, matasa 'yan daba da aka fi sani da Fale ne suka amince da ajiye makamansu a lokacin wani taron biki da ya samu halarcin hukumomin bariki da ma na gargajiya. Ga dai wakilinmu Musa Mani Turaki da cikakken rahoton.
Matasan 'yan daba da aka fi sani Fale su 300 sun fito ne daga unguwannin Daɗin Kowa.